Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shafi na wannan YouTube. Har ila yau suna na Hawa Ado, CEO Licious Touch NG. A yau ina tafi muku da wannan kwalliya da wasu 'yan labarai, amma har yanzu ban tantance ko zan baku wannan labarin ko zan baku labarin nan ba. Barkamu da sake saduwa a wannan sabon shekara. Thank you so much. Na gode, na gode da sababbin subscribers da na samu. And then finally, na so in gaya muku cewa mun kai 1000 subscribers, which is amazing, saboda na daɗe ina son in kai 1000, kuma alhamdulillah Allah ya bamu iko mun kai 1000 subscribers. Na gode, na gode, na gode. Kar a manta a ci gaba da kallon videos ina, ana dropping mun comments, domin shi zai ƙara bani ƙarfin gwiwa ci gaba wannan shekarar. Dan Allah ya kamata mu yi better, and insha Allah zan ci gaba da kawo muku videos da fuska na a Hausa da Turanci, at least ko so biyu ko so uku haka a sati. Don Allah a taimaka a yi sharing tare da yan uwa da abokan arziki. Thank you so much. Ci gaba da kallo. Kamar yadda muka saba, har kullum, na riga na goge fuska na, na yi da wipes ina da micellar water na, na riga na goge fuska na. Yanzu zan bi in moisturizing. To, bayan moisturizing, ya kamata, yana da kyau mutum ya yi priming fuskan shi, amma saboda gaskiya dare ne kuma ba zan iya bata lokaci na ina wannan ba. Zan using wannan moisturizer din na Blossom wanda ake kira Moisture Essence. Yana da hyaluronic acid, so yana ƙara ma fuskanki moisture da ruwa ba tare da ya sa mishi maiƙo ba kamar regular man shafawanki. Zan yi amfani da foundations guda biyu. Zan yi amfani da V Beauty ɗin nan na tube da kuma wannan Nuban Beauty ɗin, ban san ko kun gan shi ba. Sai da wannan, su biyu na yi mixing. Sannan zan yi amfani da brush ina na Vicabel NK5, NK3 in applying foundation ina a fuska. Gaskiya 2021 an ji jiki, an ji jiki ba kaɗan ba, amma ya koya mana ababe daban-daban, saboda haka ba za mu iya complaining ba. Kuma dama Musulunci ya koya mana cewa duk abin da kaga ya samu bawa, to a rubuce yake cewa dama can zai same shi. Saboda haka sai hamdala kawai. Allah ya sa mu samu moriyan wannan shekaran, sannan Allah ya sa mu fi mu ci jarabawa mu na shekaran da ya wuce, insha Allah. Bayan nan zan yi amfani da beauty blender na Y Glam. Ƙawata zamani ta sa na sai wannan. Yana da taushi kuma yana blending product sosai gaskiya. So wannan zai taya ni tura product ɗin da bai zauna akan fata na ba, zai taya ni danna shi ciki. Sannan wanda ya yi saura kamar excess kenan za mu ce ko, shi kuma za a cire. In kika duba ki ga ya ɗan ɗiba kaɗan daga cikin product ɗina. So yana da kyau gaskiya. Bayan foundation ina ya zauna, zan yi amfani da concealer na na Zikel da Adventure. Zikel in a shade nude, Adventure a shade warm nude. Yanzu warm nude ya fi fuska na haske sosai. Adventure in nan kuma nude yana da ɗan haske amma yana da warmth kaɗan. So zan sa a fuska na saboda ba zan yi contouring fuska na ba, so ina buƙatar highlight ɗina ya yi popping sosai. Ake amfani da shi direct ko kuma zaki iya sa shi ki taɓa yar brush ɗinki kafin ki sa. Wannan yana da haske gaskiya. Zan sa shi a ƙasan ido na saboda nan ne kike son ya ɗan yi haske sosai, saboda idon ki ya fito ki kyau. Zan yi amfani da Adventure na a Rosette ne, sorry, ba warm nude ba, a Rosette shi zan yi amfani da shi. Zan saka shi ta baki bakin nan, shi yana ɗan duhu, so zai taya ni blending shi asalin concealer can da na yi amfani da shi. Mai hasken zai taya ni blending ɗin shi ba tare da na samu wani tangarɗa ba.
Kar ku manta a yi blending outer parts da sauri saboda kada ki samu layi. Zan ɗan ja wannan gefen idona kaɗan saboda ya ɗan ɗaga, ya lift min idona. We call it a facelift. So zan ɗan ja shi kaɗan saboda ya ɗan ɗaga min idona sama kaɗan saboda fuskar ta yi faɗi. So wannan shekarar dai ina son zan yi focusing akan abubuwa da ɗan yawa, a ciki har da weight loss. Weight loss gaskiya da ƙibar nan ta fara damuna. So zan yi ƙoƙari in ga yadda za a yi a ɗan rage ta kaɗan, ba da yawa ba, irin dai kawai ɗan mutum ya ɗan yi cap cap, kafin gane. So zan yi ƙoƙari in ga yadda zan yi wannan. Bayan nan kuma na koma makaranta, so shi ma zan yi ƙoƙari in kawo muku content akan makarantar mu Ahmadu Bello. Kowa ya san yadda Ahmadu Bello yake, sai haƙuri. So na koma school, zan yi ƙoƙari in kawo muku content akan makaranta shi ma once in a while. Ba dai da yawa ba, kar in boring ɗinku, amma once in a while insha Allah. Amma dai san ko ƙwaƙwalwar za ta ɗauka ba karatun yanzu ba, ya za ka yi? Because one thing da nake yawan faɗa shine in dai kana Zaria ba kai karatu ba, gaskiya an sha da kai, an sha da kai sosai. Don abu ne mai sauƙi a Zaria, da wasu ma daga can wani gari da nisa suna tahowa su yi. To mu da muke kuma mu yi amfanin mu in ba za mu mai da hankali ba mu yi karatu. Zan yi amfani da concealer na, zan yi highlighting nan ɗina saboda ya ɗan fitan min da jan bakin da nake son in sa. Bayan na gama blending fuska na, zan yi amfani da powder in yi setting fuska na. Yau ina son yin amfani da wani colored powder. Ban taɓa using ɗin shi na yi setting fuska na ba, amma yau zan yi amfani da shi. Glam Beauty Pro Makeup Setting Powder ne. To, ban san yadda za a kasance ba, don gaskiya ba wai ba kamar wa'ancan da na saba amfani da su ba. Wannan bai da wani warm undertone, kuma kowa ya san fuska na is a little bit warm. Amma haka nan za mu yi gambling dai. Ina ta ajiyar shi a cikin jakana. Gaskiya ya kai kusan shekara, ya fi shekara ma da suka aiko min da shi, amma ban taɓa using ɗin shi ma fuska na irin direct ba, amma yau zan gwada. So zan ɗan ɗiba kaɗan kawai, kamar yadda dai muke setting sauran as usual. In setting ƙasan ɗin wannan ba kaɗan bane ba kuna ɗiba. Ku yi haƙuri Allah in kun ga ina dukawa, kai wannan powder ya min kyau. In kun ga ina dukawa, ina da mirror ne a ƙasa. Kuma kun san har yanzu I'm kind of camera shy, so amma insha Allah na kusa zama jan wuya. So ki dai tabbata kin setting ko ina. Kai, ina son powder nan. Ko ina da kika saka extra concealer ɗin nan, ki setting. In ke irin fuskar ki mai jin zufa ne sosai, ake amfani da setting powder da yake close to skin tone ɗinki, ki setting ko ina da ko ina. Kar a manta a yi subscribing, a yi sharing, sannan kuma a yi like. Ba haka ba za a yi sai Benz. Wannan shekarar Benz zan siya saboda wani takawa da na yi yau. Shi matsalar makaranta daga shigan shi har fitan shi wahala. Takawan da na yi yau sai godiya Allah. Amma akwai Allah. Kai, ina son powder nan mai kyau. What do you think? Yanda ya setting ya shiga skin ina sosai ya zauna. So bayan nan zan yi amfani da zan yi using ɗin shi kawai in yi baking na ɗinsa a gefen hancina. Okay.
Da hancin ba amfani. Ba amfanin barin shi garam batar da shi. Na sa da yawa ta nan gefen, so zan ɗan blending ɗin shi. A nan. Sannan zan ƙara a goshina. Blush saboda in ɗan fitar da color a fuska na. Ko kuna gani ba? Sannan sai in ƙara intensifying contour ina saboda dai kawai ya fita. Sai kuka gani? Kuka gani? Baby kyakkyawa ce. Baby mai kyau ce. To, zan ƙara intensifying contour hanci na kawai saboda hanci na ya ɗan fita sosai. Ina amfani da wani bronzing palette ne, amma kamfanin sun bani haushi, saboda haka ba zan musu talla ba. So, bayan nan haka zan yi amfani da setting powder da na yi amfani na yi setting fuska na, zan yi amfani da shi saboda nose contour na ya zanu ɗoɗos, kun gane irin abin ya fita. Sorry, ina taɓa button. Gane? To ya kuka gani? Yarinyar ne son kowa ƙin wanda ya rasa. So after that zan bi shi da bronzer saboda dole mu barbaɗa kumatu, kun gane? Dole mu barbaɗa kumatu, ba haka ba ya za a gane cewa mu ɗin babies ne? So daidai kai, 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 kai. Kamar na so in cika, amma bari mu ƙara a nan kai. To. Wallahi in na sa abin nan har wani daɗi nake ji. Sai ga na kasa daina murmushi, sai in ta wani haka, ina ta wani haka. So after that zan ƙare, zan yi setting fuska na. Ina so in confirm ne cewa ba alcohol ba ne. Amma to be on the safer side, zan yi setting fuska na da Kiss Beauty ɗin nan. Ina son Kiss Beauty ɗin nan, sorry. Ina son Kiss Beauty ɗin nan sosai. So shikenan mu fuska. To jama'a, haka na kawo muku ƙarshen wannan kwalliyar nawa, da fatan Mun koyi wani abu a ciki. Don Allah kar a manta a yi subscribing, a yi liking, sannan a yi sharing videos ina da yan uwa da abokan arziki, domin shine zai bani ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku videos irin haka. Kar ku manta a yi dropping comments, a yi liking, sannan a yi sharing. Wanda ba su subscribe ba, dan Allah a danna subscribe da ƙararrawar nan da ke gefen subscribe, domin shine zai sa ku samu sanarwa idan na yi dropping sababbin video. Haka na kawo ƙarshen wannan, sai mun haɗu a mako na gaba. Bisalam.